Dan dakata da Allah. Daman nan gidanka ne?
Ai wato kina ji ko? Mu samu mu ƙarasa, za ku ga abin mamaki. Zan gwada muku. Ko? Wannan gida yanzu, wannan club ɗin sai muke a cire, sai a canza irin mai kala ɗin nan na zamani. Wancan da ya fashe ma za a cire. Nan da kuke gani za a gyara, sai da kun san yadda yara suke da wasa da mota, sai su zo su abin nan wajen fitarwa a gida. Common hanyar ruwan nan ma ba na son ta abu haka, saboda yaro sun zo ya fara. Eh? To abin da nake so na yi, yaran zamani Yawa yanzu ne ke idan Allah, kamar gidan nan da kuke kallo, kana ganin in sai da shi zan a kasuwa ba zai kawo irin naira miliyan 50 nan ba, kamar musamman ma idan na canza fentinsa.
Kai! Kai, dan dakata da Allah. Daman nan gidanka ne?
A'a, ranka da wallahi mun zo wucewa da su ne kawai, sai gurin ya burge ni, shine na tsaya nake tsaya musu cewa idan nawa ne zan yi wannan abubuwan da kace ina shirya abin da zan yi.
Allah ya taimake ka. Wallahi da na sa jami'an tsaro sun zo sun tafi da kai.
Dama ba gidanka bane. A dama ba gidanka bane.
To ni na ce muku gidana ne dama?
Kuma sa abin da ba gidanka ba ka nuna mana kaman gidanka. Da waye za ka
To kun ga ku tsaya mu sasanta abin nan ai.
Da waye za ka sasanta? Waye za ka sasanta? Ka samu wasu dai ba dai mu ba. Allah ya sauwaƙe.
Ai kuma son zuciya ne, in ba son zuciya, kuma son zuciya ne, son zuciya muku yawa. Yanzu aka kuna da samari kun biyo kwaɗayi.